ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor A. Gondo, inda muke karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Juma'a 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Qasas. Jiya mun tsaya aya ta 13, yau za mu tashi aya ta 14. Walamma balaga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان، إنه عدو مضل مبين.
A jiya mun tsaya a farkon sura inda Allah ke ba mu labarin haihuwar Annabi Musa alaihi salam da kuma sa shi cikin akwati cikin ruwa da mahaifiyar shi ta yi akan wahayi da Allah ya yi mata na ta yi hakan, kuma da kaiwa da ya yi gidan Fir'auna, da maganar da matar Fir'auna ta yi a kan shi, da barin Annabi Musa da aka yi a gidan Fir'auna kuma aka rene shi a gidan Fir'auna, da ƙin ansan nono da ya yi na kowa, sai da ‘yar uwa ta yi ta zo ta gaya musu cewa ta san wata mata da za ta shayar da shi kuma tana mai nasiha. Suka yadda, sai Allah ya ce sai muka mai da Annabi Musa ga mahaifiya ta ya sha nono domin mu sanyaya mata ido kuma kada shiga damuwa, kuma domin ta san alƙawalin Allah gaskiya ne da ya ce zai mayan mata da shi kuma zai sanya shi a cikin manzanni. Sai Allah ya ci gaba da ba mu labari ya ce walamma balaga ashuddahu wastawa. Yanzu daga lokacin da mahaifiya ta fara bashi nono, Allah ya shahe muna cikin Qur'ani bai ba mu labarin zama na gidan Fir'auna ba har sai da ya girma. Don haka babu a Qur'ani yadda Annabi Musa ya tsaya bayan ya karɓi nonon mahaifiya ta yi har zuwa lokacin da ya girma. Allah ya shafe wannan labarin. Mafi yawa ana samun irin wannan labari ne cikin Isra'iliyat, labarin da ake karɓuwa daga Bani Isra'ila, wanda yake Annabi Musa alaihi salam na Bani Isra'ila ne. Wasu labaran da suke faɗi gaskiya ne, wasu labaran da suke faɗi ba a gaskatawa, ba a ƙaryatawa, wasu labaran kuma ƙarya ne, kamar da Ibn Kathir ya sannafa wa'annan labaran da ake karɓa daga Banu Isra'ila a cikin muƙaddimar littafi na tafsiri zuwa gida uku. Duk labarin da Banu Isra'ila suka ba mu, sawa'an na game da Annabi Musa ne, ko na game da Annabi Isa ne, ko na ga Annabi Dawud da Sulaiman ne, ko na wani annabi cikin annabawan Banu Isra'ila ne, ko irin mutanen da aka aika su zuwa gare su ne, irin Fir'auna ne, irin labari suka ba mu game da Ƙaruna ko Hamana ko wani abu da ya kama da haka, ya kasu kashi uku. Wanda ya daidai da abin da a cikin littattafanmu sun ba da labari kuma ƙur'ani ya zo da haka, sun ba da labari hadisi ingantacce ya zo da haka, wannan ana ansa ana gaskatawa 100%. Wanda kuma babu cikin ƙur'ani, babu cikin hadisi, ba a gaskatawa, ba a ƙaryatawa, domin zai yi ka ƙaryata kuma ya zan gaskiya ne, tunda suna da littafi, littafin an canza wani abu ne ciki, zai yi wannan labarin yana cikin abin da ba a canza ba. Kashi na uku, wanda ya saba ma abin da a cikin littafanmu, sai mu ƙaryata. Don haka labarin da ake bai na Annabi Musa zamanai da ya yi ba gidan Fir'auna har zuwa girman da ya yi, labari ne wanda ba a gaskatawa, ba a ƙaryatawa, bai zo inda muke ba da nassi ingantacce, sannan kuma labarin ahlul kitabi ne wanda ba a gaskatawa kuma ba a ƙaryatawa.
Sai Allah ya ce muna walamma balaga ashuddahu, lokacin da Annabi Musa ya kai maisar wada, ya kai girma nai, ya isa, wastawa, ya daidaitu, ya cika, ya kammala, atainahu hukman wa ilma, sai muka bashi hukunci da ilmi, muka bashi annabta. Wannan sai da ya dawo daga Madayana ne, amma dai Allah ya ba mu labarin shi a gidan Fir'auna, sai ya ba mu labarin bayan haka, tunda uwa tai ya ce faradadnahu ila ummihi kai taqarra ainuha wala tahzan walita'lama anna wa'dallahi haqqan. Shi kuma Allah ce mata yayi inna raduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Don haka sai Allah ya haɗe sunan waccan aya yayi magana ya mai da shi gare ta, yanzu inna raduhu ilayki ta tabbata, tunda dai ga yanzu ita ke bashi mama, wa ja'iluhu minal mursalin. Sai Allah ya jawo nan sai ya faɗi ya ce walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Kaga alƙawalin da aka yi mata guda biyu dukkanin su Allah ya cika. Allah ce wa kadhalika najzil muhsinin, haka muke saka ma masu kyautatawa. Mahaifiyar Annabi Musa ta kyautata, umarnin da muka yi mata ta bi ta aikata, don haka mu ma mun yi mata sakayya irin wadda na alƙawarin da muka yi mata. Haka yake yau duk wanda ya yi abin da Allah ya ce ya yi, Allah zai mai sakayya ta alkhairi irin wadda ya yi mai alƙawali. Allah yana da alwa'adu, yana da alwa'id. Alwa'adu shine alƙawali. Idan Allah ya maka alƙawali, in ka yi kaza zan baka kaza, to Allah yana cika maka wannan ko shakka babu. Inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah ba zai cika ba. Amma idan na ba zai saba ba, Allah zai cika. Amma Allah ya yi maka alƙawalin abin ƙyace, to Allah yana iya ɗage kafa ta yi. Allah ya ce wanda ya yi kaza za a sa shi wuta, wanda ya yi kaza za a yi mai kaza, kuma Allah ya ce ya yafe gaba ɗaya, saboda Allah mai gafara ne, mai jinƙai ne, kuma rahama ta yi wasi'at kulla shay, kuma rahama ta yi ta riga fushin shi. Don haka in yayi alƙawali na abin ƙwarai, yayi alƙawalin aljanna, yayi alƙawalin rahama ga wanda ya yi aiki kaza, to duk wanda ya yi wannan aiki Allah zai bashi. Amma in yayi ƙyaci, ya ce wanda ya kaza zai mai azaba kaza, wanda ya kaza zai mai azaba kaza, tana nan akan haka cewa duk wanda ya abu kaza ya cancanci azaba kaza, amma ba dole ba ne Allah ya cika. Allah yana iya yafewa, Allah na ya dagewa, duk da shirka da Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. An samu wasu sun shirka, Allah ya yafe musu. Shirka ce kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, wani mutum ya ce in nin mutu ku sheƙe ni, na yi ku ƙone ni da wuta, sannan ku sheƙe rabi cikin iska, rabi cikin teku. In Allah ya iya haɗuwa da ni zai azabtar da ni azabar da bai wa kowa ba cikin talikai. Cewa in Allah ya iya haɗuwa da ni, wannan shirka ne, wannan kafirci ne, yana kore ikon Allah na haɗuwa da shi. Amma Allah ya sa aka tadda shi, ya tambaye shi me yasa haka, ya faɗi, ya ce ya gafarta mai. Sai malamai suka ce ga istithna'i, Allah mutum ya yi shirka ya kafirci, amma Allah ya gafarta mai. Saboda me? Saboda rahama Allah ta yalwace komai. Don haka in yayi alƙawari na rahama, sai Allah ya ce wa kadhalika najzil muhsinin, haka muke saka ma duk masu kyautatawa, wanda za mu ce su yi su yi, to duk abin da muka yi musu alƙawari to za mu ba su. Wanda ya yi raka'a 12 a yini da dare, Allah ya yi mai alƙawarin gida a aljanna. Wasu malamai suka ce in yayi mutu yana haka ne. Sai wasu malamai suka ce saboda su suna da ruwa ne, sai su yi tsammanin cewa sun ga gida a aljanna yayi yawa, sai a ce sai in yana yi kullum kullum ne. Sun mance wanda ya yi alƙawalin mai kyauta ne, mai rahama ne, mai jinƙai ne, wanda baya jin girman gidan a cikin aljanna. Saboda haka in Allah komai girman abin da Allah ya yi alƙawali, in dai ka kyautata ka yi, to Allah zai baka. Allah ya ce walamma balaga ashuddahu wastawa, lokacin da ya cika, ya kai ma'isar wada, ya kai girma na yadda daidaita, ya cika. Kalmar istawa ta zo cikin Ƙur'ani da ma'anoni guda uku. In ta zo ba ta yi ta'addi da komai ba, kun gane ba ce istawa ala ba, ba ce istawa ila ba. To in ta zo haka babu komai, tana nufin abu ya daidaitu, ya cika, ya cika. Kaga nan ya ce walamma balaga ashuddahu wastawa, yanzu Annabi Musa ke magana, ya isa, ya kai matsayi, ya ƙarfi ne ya kai. To in ta zo babu ba ta yi ta'addi, ba ta yi ta'addi da komai ba, haka take nufi. Nan ta zo ta yi ta'addi da ila, ila istawa ila, thumma stawa ila samai fasawwahunna. In ta yi ta'addi da ila, ta nufin kasada, abin da aka nufa. Ka ce istawa ila sama'i, Allah ya nufi sama, ba ya daidaita ba ne yanzu, ba daidaita akan arshi ba ne. Istawa ila sama'i, in ta yi istiwa'i da ala, to tana nufin sama. Kuma ce litastawu ala zuhuriha, Litastawu ala zuhuriha. Kaga ana magana dabba ne, abin hawa ne, amma da Allah ya ce litastawu ala, sai ya kasance yana nuhin an daidaita akan haka. Irin shine ar-rahmanu alal arshis tawa. Kun ga na sama ne ko? Na litastawu ala zuhuriha thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaitum alaihi. Kun ga inda sama ne zaka daidaita akan saman abu, to shine take ta'addi da me? Da ala. Kuma da iri ne ta yi ta'addi in tana siffanta Allah akan al'arshi. Dukkanin inda Allah ya siffanta kai ne akan al'arshi, da ala take ta'addi. Ar-rahmanu ala al'arshi stawa thumma stawa ala al'arshi Rahman. Don haka na daidaita Allah akan al'arshi da ala ta yi, wanda ke nuna cewa Allah ya daidaita akan saman al'arshi ne. Sai Allah ci gaba da mamu labari ya ce wada khalal madinata ala hini gaflatin min ahliha. Sai Annabi Musa ya shiga gari yana yawatawa garin Misra a lokacin da mutanen garin suke cikin rafkanuwa, wata lokacin da suke bacci ko suka ɗauku hankalinsu ya ɗauku suke wani abu. Ibn Jurayj ya rawaito daga Ata'ul Khurasani daga Abdullah ibn Abbas ya ce wa zalika bainal maghribi wal isha, nan tsakanin magariba da isha'i ne wannan abin ya auku. Haka Ibn al-Munkadir ya rawaito daga Ata bin Yasar daga Abdullah ibn Abbas dai ya ce kana zalika nisfan nahar, wannan lokaci ya kasance dai rabin yini, wata daidai lokacin da mutane ke hutawa suna bacci, wata shine hina gaflatin min ahliha, lokacin da mutane sun rafkanu, watan babu mutane da yawa a titi suna yawo suna kai da kawowa. Me ya auku? Fa wajada fiha rajulaini yaktatilani, sai Annabi Musa ya samu mutum biyu suna fada, mutum biyu suna fada, yaktatilani suna fada. Hadha min shi'ati, wannan daga cikin ƙungiyar shi ne, daga cikin kabilar shi ne, dan bani Isra'ila ne. Wa hadha min aduwwi, wannan kuma daga cikin makiyan shi ne, watan dan Bakifte ne, dan gidan Fir'auna. Duk da Annabi Musa alaihi salam gidan Fir'auna aka renai, amma dai har yanzu banu Isra'ila da ake azabtarsuwa, banu Isra'ila da ake wahalsuwa, banu Isra'ila da ake zalunta, kuma Annabi Musa cikin su yake, har yanzu yana jin nasu ne, yana jin cikin su yake, ba cikin azzalumai ba, ba cikin kibdawa ba. Watan kasancewa ta gidan sarauta, yau idan wani ya samu wani mai mulki ya ɗauke shi, to sai ya mance 'yan uwa ne da 'yan ƙabilar su da 'yan waye, in duk kashe su aka yi ba ruwa ne, shi dai yana can gidan mai mulki. To Annabi Musa bai yi haka ba. Ana samu haka ko ba samu haka? Wani zai dinga cikin talakawa yana kuwa, yana kaza, yana kaza, in ɗabakan masu mulki ta ɗauko shi, in ya ji daɗin mulki shi kenan ya mance da talakawan, ba ruwa ne da su, ko kashe su za a yi, sai ya dinga ba da uzuri, yana dinga. To Annabi Musa bai yi haka ba. Annabi Musa cikin banu Isra'ila yake, Ƙibɗawa sun ɗaukai, sun renai, sun kula da shi, yana gidansu. Amma waɗanda ake zalunta har yanzu 'yan ƙabila ta 'yan uwa ne, wala'i ne gare su yake, soyayya ta gare su yake, jibinta ta gare su yake, domin ɗan ƙabila su ne, tare da su yake. Sannan shi ba abin duniya ya ruɗe mai kunne ba, ya ruɗe mai kunne da zuciya ba, wata abin duniya bai ja shi ba. Sai Allah ya ce fa wajada fiha rajulaini yaktatilani, sai Annabi Musa ya samu mutum biyu cikin garin suna fada. Hadha min shi'atihi, wannan dan kabilar shi ne, dan ƙungiyar shi ne, dan cikin mutanen shi ne. Wa hadha min aduwwihi, wannan kuma ɗayan cikin makiyan shi ne, kibdawa cikin mutanen Fir'auna. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi, sai wanda a ɗan garinsu, ɗan ƙungiyarsu, ɗan ƙabilarsu, a cikin mutane ne, sai ya nemi taimako ne, ya nemi ceto ne, ya nemi agaji ne, alallazi min aduwihi, akan wanda an maƙiyinsu. Fa wakazahu Musa, sai Annabi Musa ya noshi wancan, noshi ɗaya mai da hannu, faqada alaihi, sai ya kashe shi, sai ya kawo ƙarshe ne. Annabawa suna da ƙarfi sosai. Annabi Musa alaihi salam shi ma yana da ƙarfi sosai, kamar da za mu ji in ya zo wajen rijiyar na Amaryana. Don haka mutum ne mai ƙarfi, don haka yana kai mai bugu sai aka yi daidai da ajali, sai ya kasance cikawa ta tayi. Qala hadha min amali shaytan, ba daɗi ya jiya ba kamar kai malam wanda sai ce wannan daga aikin shaytan ne, watan kashe wannan da na yi ba da niyyar kisa nake ba, kawai na yi niyyar na ga ya zalunci dan uwana, a dan noshe shi, a dan ja hankali ne, a dan saita shi kaɗan, sai kasance abin ya wuce ya kai zuwa ga mutuwa. Sai Annabi Musa ya ce hadha min amali shaytani innahu aduwwun mudillun mubin, lalle shaytan maƙiyi ne, mai batassuwa ne, bayyanannen batassuwa. Mun yi bayani a cikin suratul Shu'ara a irin nan cewa kashe wanda ba musulmi ba ba daidai ba ne. Mutane ba a kashe su don ɗaya ba musulmi ba ne. Kawai mutum ya zan ba musulmi ba ne ba shi ke sa ya cincinci kisa ba. Kuma yi magana Shekul Islam Ibn Taimiyya ya rubuta littafi akan haka, ya samai Ƙa'ida muktasara fi qitalil kuffari wa mudahanatihim wa tahrimi qatlihim bi ghairi bi mujarradi kufrihim. Watan ƙa'ida mai nuna cewa haramun ne a kashe kafiri don ɗaya kafirci ne. Don Annabi sassa ya zauna da su Madina, yana zamne da su, bai ci a kashe shi, wannan kafiri ne, a kashe wannan kafiri ne, a kashe wannan kafiri ne. Idan suka yi wani abu da yake wajabtar da kashe su, sai a kashe su don sun yi wani abu da yake wajabtar suwa, kamar suna kashe musulmi, suna yaƙi musulmi, ko sun yi wani abu da in musulmi ya yi shi ana kashe shi, to su in sun yi shi ana kashe su min babi aula. Amma dai don ɗaya kafirci ba a cewa a je a samu gidan kafirai kawai a kunna wuta ko a kashe shi. Don haka sai Annabi Musa ya bayyana cewa wannan aikin shaiɗan ne, kuma lallai shaiɗan maƙiyi ne mai ɓatassuwa, bayyanannen ɓatassuwa. Qala rabbi inni zalamtu nafsi.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Qala rabbi inni zalamtu nafsi, abin da ke ƙara nuna abin da yayi ba daidai ba ne na kashe kafiri, sai ce qala rabbi inni zalamtu nafsi, ya ce ya Ubangiji na zalunci kaina, faghfir li, ya Allah ka gafarta mini abin da ni ba daidai ba ne, faghfara lahu, kuma sai Allah ya gafarta mai. Kaga wannan shi ke nuna cewa lalle abin da yayi din ba daidai ba ne na kashe kafiri, dan da sai Allah ya ce mai ai ba laifi kai ba, amma sai Allah ya ce sai ni gafarta mai. Faghfara lahu, sai Allah ya gafarta mai, innahu huwal ghafurur rahim. Lalle Allah al-ghafuru ne, mai tsananin gafara ne, ar-rahimu ne, mai tsananin jinƙai ne. Haka wannan ya kawo innan sifofin ne domin kasancewa gafara da yi ma Annabi Musa da yafe mai zunubin da ya bai keɓanta ga Annabi Musa ba. Ko ni da kai yau muka yi sabo muka roƙi Allah, Allah zai gafarta muna. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Innahu. Kaga domin Allah ya nuna cewa shine mai gafara, shine mai rahama, gafara ce da rahama ce wasi'at kullu shay'in, bata tsaya ga Annabi Musa ba, sai ya kawo wa'annan siffofin guda biyu ya ruhe da su. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kace ya ku bayi na wani kuka wuce iyaka wajen sabo, ba sabo ɗaya kai ba, har da wuce iyaka kai wajen sabo ma sai da kai mubazzaranci, inda kowa ka sabo ɗaya kai biyu kai ko uku ka wuce iyaka. Allah ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke tsammani daga rahama Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba, Allah na gafarta dukkanin zunubai. Ya an ce inna Allah yaghfiru dhunuba aka tsaya nan, yana gafarta dukkanin zunubai. Alif da lam ta adh-dhunuba listigraqil jins, kowane irin zunubi kenan. Sai Allah ya kawo taukidi ya ce jami'an, kuma dukkaninsu. Kamar ka ce Allah yana gafarta dukkanin zunubai, dukkaninsu ake nufi, dukkaninsu. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah shi mai gafara ne mai rahama ne. Mutane game da kamar da muka yi bayani a baya game da zunuban da suke yi sun kasu kashe uku. Akwai kashi na farko wanda su ne na kabira mujrimiha, wanda sun fi kowa sabo, wanda ke ganin cewa komai ba su yi ba, wani ganin cewa mi nake ni, ina azumi, ina sallah, ba ni zagin kowa, daga gidana sai makaranta, mi nake yi, wai mi yake na sabo. Wannan shi yafi kowa sabo, shine babban mai sabo. Waye gaya maka azumin da kake an karɓa? Waye gaya maka sallar da kake an karɓa? Waye gaya maka ayyukan da kake da aka ce kai ake yi? Ba daidai ba ne ka dinga ganin kai ba komai kake yi ba, kai baka komai, kai lafiya lau kake, wannan kuskure ne. Akwai kashi na biyu masu ganin cewa zunubanmu sun yawa, Allah ba zai gafarta muna ba. Ana samun waɗannan mutane suna magana ko yanzu aka sai ce ka ai na san abubuwan da na yi, Allah ba zai gafarta ba. Su ma sun yi kuskure, domin Allah ya ce inna Allah ya ibadiyal ladina qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Don shi Annabi ke koya muna addu'a, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma alantu wa ma asraftu wa ma anta alam bihi minni anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhkhir la ilaha illa anta. Duk zunubin da kai komai yawa ne, Annabi ya ba mu labarin wanda ya kashe mutum 100. Kaga iyakar zunubi kenan, kuma Allah ya gafarta mai bayan ya kashe mutum 100. Mutanen da suka kashe sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yaƙin Uhud guda 70, kuma Allah ya gafarta musu. Don haka komai yawan zunubin ka Allah na gafarta ma. Mutane na tsakiya su ne kashi na uku na tsakiya, su ne masu neman gafara Allah, suna jin tsoron zunubansu.
Sun san zunubin da yayi, bai cewa ni ban komai, saboda ya san kullu bani adama khata'un. Duk dai muna magana ne kamar da cewa da Allah yayi innahu huwal ghafurur rahim. Allah shine al-ghafuru, mai tsananin ansa gafara, mai tsananin gafara, mai tsananin yafiya, ar-rahim kuma mai tsananin rahama. Sadaka girman zunubin ka yasa ka ji nauyin fuskantar Allah da neman gafara, komi girman zunubinka, girman Allah ya fi girman zunubinka, kuma Allah zai gafarta maka. Kuma akwai wanda suka yi zunubi kafin kai wanda ya fi naka girma, kuma Allah ya gafarta musu. Amma kakka ruɗu da kanka da girman aikinka da cewa kai baka komai, wai kai lafiya lau kake, kai bauta ma Allah kake, kakka ruɗu da haka. Bayan Allah na ƙwarai ba haka suke ba. Sai Allah ci gaba cewa yana ba mu labarin Annabi Musa. Qala rabbi bima an'amta alayya, ya ce ya Ubangiji, saboda ni'imomin da ka yi min, ga ni'imar ƙarfin jiki, ga ni'imar ba a kashe ni ba, ana kashe duk yaran da aka kashe a lokacin da aka haifan, shekarar da aka haifan, duk an kashe su. Ga yana ki karɓar nonon kowa, an maida min da mahaifiyata, na karɓi nononta, an sanyaya mata idonta, an maida ni ga mahaifiyata, an yi min ni'imomi daban. To rabbi bima an'amta alayya, ya Ubangiji, saboda waɗannan ni'imomin da ka yi min, falan akuna zahiran lil mujrimin, bazan koma zama mai taimakon mujrimi ba. Wannan dan gidan Bani Isra'ila din mujrimi ne, yana faɗa da wannan, ya nemi in taimake ga abin da aka ya kai gare shi. Don haka ya Allah, bazan koma zama mai taimako ga wanda yake mujrimi ba. Sai aka yi
فأصبح في المدينة خائفا يترقب. قال فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟ إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Akan ya kashe wannan mutumin, babu wanda ya san ya kashe wannan mutumin daga shi sai wannan dan Banu Isra'ila. Amma fa asbaha fil Madinati khaifan yatarqab, sai Annabi Musa ya wayi gari a cikin garin Misra, a cikin Madina, Madinati nan shine garin Misra, khaifan yana mai jin tsoro, yataraqqab yana mai ɗarɗar, yana jin ko an gane ko ba a gane ba, zai yiwu a gane, zai yiwu labari ya kai. Tun yanzu labari ya watsu cewa an samu wani Baƙibɗe jiya an kashe shi, amma ba a san wanda ya kashe shi ba. Don haka Annabi Musa yana cikin garin yana jin tsoro, yana ɗarɗar. Fa idan ladhi istansarahu bil amsi yastasrikhu, sai ga wannan dai wanda ya nemi taimako ne jiya, yanzu kuma yana kuwa yana Musa ka taimaka, yana faɗa da wani. Kaga ya tabbata azzalumi ne ko? Dama Annabi Musa ya ce taimakon da Allah ya mai falan akuna zahiran lil mujrimina. Don haka sai ga yanzu ya koma faɗa da wani kuma yana neman taimako Annabi Musa da ya nemi taimako ne jiya. Qala lahu Musa innaka lagawiyyun mubin. Sai Annabi Musa ce mai kai batacce kake, bayyanannen bata. Jiya ka yi faɗa da wani har ga yadda aka yi, yau kuma ka yi faɗa ka jawo wata rigima. Ba kakka taimaki mutumin da kullum yake jan faɗa, kai ma kakka zan mai jan faɗa kullum, domin ka ja faɗa yau aka baka gaskiya, gobe ka koma ja za a ce fitanan ne dai kake, ko kai adda gaskiya, domin ka yi jiya ka yi yau. Don shi masu hankali ka ɗage kafar su daga faɗa da mutane, saboda yana gudun a shaide shi yau, gobe a shaide shi, jibi a shaide shi. Sannan komi kusancin ka da mutum, to kakka yadda kuma ka shiga mai akan rashin gaskiya. Don shi Annabi Musa ya juya ne mai wa'azi. Qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce mai innaka lagawiyyun mubin, lalle kai batacce kake, mai bayyanan na bata, dan fitina kake, dan rigima kake, dan takife kake, dan sababi kake. Jiya ka ja fada da wani ga abin da ta kai mu, kuma yau kana koma ja da wani. Falamma arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahum, lokacin da Annabi Musa ya so ya kama wanda an makiyin su ya tare shi, ya ce kai kuma bashi, tunda yawa wannan fada, don haka shi ma wannan sai ya kama shi ya ce bashi, kakka bugai, kakka tabai, kakka mai kaza. Qala lahu, qala, sai wannan dan Banu Isra'ila din sai ya ce ya Musa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams? Ya Musa, son kake ka kashe ni da ka kashe mutum a jiya? Wace ya tona asiri kenan.
Dama Banu Isra'ila da Fir'auna yake ba su wahala, su ma hatsabibai ne na fitar hankali. Za mu ji idan suka tsira daga Fir'auna, to Annabi Musa za su sa gaba kuma, shi za su dinga ba wahala, shi da ya tsarshe su. Saboda haka kaga yanzu ga Annabi Musa ya kwaci wannan Baƙibɗe daga hannun ɗan Bani Isra'ila, amma kuma ya dawo ya tona mai asiri abin da suka yi jiya su biyu ɗai babu wanda ya sani, sai ga ya faɗi. Ya ce, ya Musa, a turidu an taktulani, kana son ka kashe ni, kama qatalta nafsan bil amsi, kamar yadda ka kashe rai jiya. Malamai suka ce ya aza shi zai kamawa, da ya jaye shi, aza yana son ya jaye shi ya dawo gare shi ne, bai san shi ya gama da shi ya mai faɗa ba, shi kuma yana son ya riƙe shi domin ya raba faɗa, sai ya tona asiri. Sai ya ci gaba da wa Annabi Musa, yanzu ya samu inda take da sauƙi tunda an raba shi da wancan. In turidu illa an takuna jabbaran, sun kake kazan ya kai Annabi Musa hatsabibi mai fada, jiya ka kashe wani, yau kana son ka kashe wani. In turidu illa an takuna jabbaran fil ardi, kana son ka zama hatsabibi a bayan kasa. Wa ma turidu an takuna minal muslihin, baka son ka kasance cikin masu sulhu, wanda aka taimaka fa kenan. Banu Isra'ila babu irin wahalar da ba su yi don shi an zo musu kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fa fariqan kazzabu wa fariqan taqtuluna. Ko da yaushe manzannin Allah in sun zo su kashe wannan, su ƙaryata wannan, su wahal da wannan, su azabta wannan, babu wa'inda suka ba manzanni wahala kamar Banu Isra'ila. Kawai da abu bai musu bai daidai da sauransu ba, sai su kashe annabi ko su ƙaryata shi ko su azabtar da shi ko su wahal da shi ko su dinga gaya ma Allah maganganu na rashin ladabi wanda bai kamata su gaya ma Allah ba. Sai aka yi a ja'a rajulun.
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين.
Allah ce waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a, sai wani rajulun, sai Allah ya siffanta shi da namiji. Malamai suka ce siffa ake so ta rujula ce, saboda yadda aka yi shine shi wannan Baƙibɗin da ya ji wannan cacar bakin da shi ɗan Banu Isra'ila yawa Annabi Musa, ya tona asirin cewa Annabi Musa ya kashe Baƙibɗe a jiya, sai sauri ya shiga fada Fir'auna. Yana zuwa fada Fir'auna sai ya faɗi, to wanda ake tsammanin fa, wanda ake neman wanda ya kashe shi jiya, Annabi Musa ya kashe shi, domin ga dalili ga yadda ya auku yau. Shi kuma wannan mu'minun min ali Fir'auna yaktumu imanahu da Allah ya ba mu labari cikin Suratu Yasin, yana ji, wasu malamai sun ce shine wannan. Da ya ji haka sai ya ji irin shirin da ake yi ma, kaga an daɗe ana wa Fir'auna wayo ko? Ji wancan yan uwa Annabi Musa ta zo ta ji labari ta koma ta faɗi, rajulun mu'minun min ali Fir'auna yaktumu imanahu, shi ma yanzu ya jiya ya fita ya gaya ma Annabi Musa. Da ya ji labari yanzu an sa ana neman Annabi Musa ruwa a jallo, ana nema ne ya zama wanted, ana nema ne ga irin hukuncin da za a yi mai, sai ya bi wata hanya ta sauri wadda yake ba ita ce hanyar da ake bi ba. Malamai suka ce don shi sai Allah ya siffanta shi da rajulun, namiji ne, watan yayi aikin mazantaka, yayi aikin rujula. Waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a, sai wani mutum ya zo daga mafi nesan Madina, wata daga gidan Fir'auna, yana tafiya yana sauri. Qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika, ya ce ya kai Musa, yan fadar Fir'auna suna can suna shawara game da kai, suna can suna tattaunawa game da hukuncin da za su ɗaukan maka. Mi suke so? Liyaqtuluka, suna son su kashe ka. An ce tun da ka kashe ɗan Baƙibɗe, to kai ma kashe ka za a yi. Fakhruj, ka fita daga garin nan na Misira, inni laka minan nasihin, ina cikin masu yi maka nasiha, watan ka fita kada su samu iko a kanka su zo su kashe ka. Fa kharaja minha khaifan yataraqqab, sai Annabi Musa ya fita daga Misra khaifan, yana mai jin tsoro, yataraqqab, yana mai ɗarɗar kada su cin mai su samu kashe shi. Kun ga wannan mun yi bayani a cikin Suratul Shu'ara na cewa tsoro ya kasu kashe biyu ko? Akwai tsoro na ɗabi'a, kana jin tsoron 'yan sanda su kama ka, kana jin tsoron a kashe ka, kana jin tsoron kidnappers a hanya, kana jin tsoron bomb ya tashi da kai, kana jin tsoron kunama ta cije ka. Wannan tsoron baya saba ma tauhidi. Wannan tsoro ne na ɗabi'a, babu, bai da matsala. Tsoro wanda adda matsala shine ka ji tsoron wani Allah ga abin da baya iya auka ma na zahiri.
Ka ji tsoron an kai ka wajen wani malami zai maka yasin za ta kama ka, an kai ka wajen wani boka an baka wani zai kama ka in baka bi shi ba, wani daga cikin kabari ne zai iya maka wani sammu in baka bi wasiya ta ba da sauransu. Irin wannan tsoron shi ke da matsala. Ka ji tsoron abin da ba gani ne ake ba, tsoron fatalwa, a baka tsoro da dodo, duk irin wannan tsoron suke da matsala. Abin da ba ganin su ake ba, babu su, babu zahirin su, a ce su za su zo su kama ka, to irin wannan yake da matsala. Don haka Annabi Musa sai ya fita, fa kharaja minha khaifan yataraqqab, sai ya fita daga Misra khaifan, yana mai jin tsoro, yataraqqab, yana ɗarɗar, yana waiwaye, yana dibi cewa ko da mutane sun biyo shi. Qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin, sai ce ya Allah ka tsar da ni daga mutane azzalumai. Dama mutanen Fir'auna azzalumai ne. Sun shi Fir'auna don an kashe dan gida ne kwara ɗaya zai ce ya kashe, ya mance shine yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, ya mance shi yake kashe 'yan banu Isra'ila, ya ta kashe, da an haifi jariri ya kashe shi, jaririn da bai yi laifin komai ba ma. Kashe jariri ya fi laihi, ya fi alhaki bisa kashe babba. Babba shi riga ya ɗauki alhaki, ya yi zunubai, kila ya taɓa yin abin da ya cincinta a kashe shi, amma jariri bai taɓa abin da ya cincinta a kashe shi ba. Amma haka Fir'auna yake bi yana kakkashe jarirai, kuma ya komo daga baya ya kashe wa'annan shekara, ya kashe wa'anda aka haifa wannan shekarar, a bar wa'anda aka haifa wata shekara. Don haka Fir'auna babban azzalumi ne. Sai Annabi Musa ya ce qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin, ya Ubangiji ka tsarsar da ni daga mutane azzalumai. Walamma tawajjaha tilqa'a Madyana.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Tayyib. Allah tabaraka ta'ala ce walamma tawajjaha tilqa'a Madyana, lokacin da ya fita Misra ya fuskanci gefen Madyana, watan ya fita ya yi hijira daga Misra zai je Madyana, ya tsira da addini ne da mutunci ne da rayuwa ce daga mutanen Fir'auna, yana buƙatar inda zai fake. Madyana ba nufatar ta yayi ba, a kawai yana buƙatar mafaka ne. Don haka sai ya fuskanci gefen Madyana. Qala asa rabbi an yahdiyani sawa'a sabil, ya ce zai yiwu, ina sa rai, ina tsammani, ina roƙon Ubangiji na ya shiryar da ni miƙaƙƙiyar hanya. Da ya tafi can sai Allah ya shiryar da shi miƙaƙƙiyar hanya, ya bashi manzanci, ya bashi mata, kuma ya bashi arziki. Kaga Ubangiji ya shiryar da shi miƙaƙƙiyar hanya kenan. Sai ya kasance Ubangiji ya shiryar da shi a duniya da lahira, ya shiryar da shi, ya tsarsar da rayuwa ta, ya tsarsar da mutunci ne, sannan kuma ya ƙara mai da annabta, kuma ya ƙara mai da kiyaye kai ne da aure da Allah ya bashi a can Madiyana. Sai Allah ya ce walamma tawajjaha tilqa'a Madyana, lokacin da Annabi Musa ya fuskanci gefen Madyana, qala asa rabbi, ya ce zai yi Ubangiji na, ina sa rai, ina fata, ina roƙo Ubangiji na an yahdiyani sawa as-sabil, ya shiryar da ni miƙaƙƙiyar hanya, daidaitacciyar hanya. Walamma warada ma'a Madyana, lokacin da ya tuzgo ruwan Madyana, watan ya zo inda ake ɗiban ruwa, ya isko dama a da bakin gari ake rijiya. Don shi a da ake cewa in ka yi tsintuwa in za ka ci giya, da ake cewa Annabi sassan ya ce ka yi cigiya shekara ɗaya, sai a ce a bakin ruwa ake cigiya, saboda kowa na haɗuwa wajen ruwa, kowa na buƙatar ruwa. Don haka bakin ruwa da ya je bakin garin inda ake ban ruwa, inda ake ɗiban ruwa, inda ake ba dabbobi ruwa, kuma ana ɗiban nasha, wajada alaihi ummatan minan nasi yasquna, sai ya samu wasu al'umma na mutane, wata ya samu wasu gungun mutane, wasu jama'an mutane suna baiwa dabbobinsu ruwa. Wa wajada min dunihim imra'ataini tadhudani, sai ya samu koma bayan wayannan mutane a gefe ga wasu mata guda biyu suna kare dabbobinsu.
Watan bayan su mutane suna ba dabbobinsu ruwa, su kuma suna tsayawa suna kare dabbobinsu daga ruwan, suna ce ma dabbobinsu kamar suna haƙorar da dabbobinsu su bari sai waɗannan mutane sun gama, sannan su su shayar da dabbobinsu ruwa. Qala ma khatbukuma, sai Annabi Musa ya ce ma waɗannan matan guda biyu, me labarin ku? Ya na ga ku gefe da dabbobinku kuna kare su daga ruwa bayan ga mutane suna ban ruwa? Kaga in kaga wanda ke cikin rauni ka yi mai magana domin ƙoƙarin taimaka mai daidai ne. Ka zo ga waje ga ana ta kokuwa ana raba kunu azumi, sai ka ga wani tsoho gefe daban, sai ka ce ya kai baka shiga cikin kokuwa ba? Sai ya ce maka wallahi bai da ƙarfi, ko kuma ga dalili ga hujja. Kaga nan in zaka taimakawa sai ka san shi ya fi cincinta ka taimaka mai, shi da ke bai da ƙarfi. Don haka ko da yaushe cikin al'umma ana buƙatar marasa ƙarfi, sai ga wani irin taimako da za a ba su. Tun daga mutane suna shayarwa, kuma ga kun zo da dabbobi, to kuma kun zo wajen shayarwa ne, to amma yani gan ku gefe kuma kuna kangar da dabbobinku daga ruwan. Sai ce ma khatbukuma, me labarin ku ne kuna haka? Qalata la nasqi hatta yusdira ri'a'u. Suka ce mu ba mu iya shayarwa sai maza sun tafiyar su, saboda kunya ba mu iya cunkoso, ba mu iya gogoriyo da maza. Don haka sai waɗannan masu shayarwa sun gama sun tafi, sannan muka iya shiga mu shayar. Qala ta la nasqi hatta yusdira ri'a wa abuna shaykhun kabir, kuma babanmu tsoho ne ya tsufa tugut tugut, don haka shi bai iya tahowa ya bayar. Aiki ne wannan na maza, kamar da ka gani maza ne, mu ba mu iya shiga cikin su mu yi gogoriyo, kuma babanmu ya tsufa yana a gida, don haka ba za mu iya tallabo shi mu taho da shi ba, ba za ya iya ban ruwa ba. Fasaqa lahuma.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Sai Allah ya ce fasaqa lahuma, sai Annabi Musa ya shayan musu da ruwa. Ba tambaya kawai yayi musu ba, dama yana son ya taimake su ne. Haka in ka ga wanda a cikin matsatsi yana da kyau ka tambaye shi menene matsalar, menene ake ciki, in kana iyawa. Mafi yawa masu rauni ba ƙato mai ƙarfi ba, don shi bai tambayi manyan ba, ya kai tambayi mata. Wani ya zo inda annabi sassa yana bara, annabi ya diba ya dibai, ya ce in ka ga dama in baka, amma wutar jahannama zan baka, saboda ƙato kake mai ƙarfi kana iya zuwa nema da kanka. Ga masu marayu a gari, ga masu tsoffi waɗanda ba su iyawa a gari, ga kaza da kaza. Don haka in taimako ma in za a yi, dibin aka yi wanda ya cincinta a taimaka mai, wanda ya fi rauni cikin al'umma. In aka samu mutum 10 kowa yana cikin wahala, sai a diba wa ya fi wahala, sannan wa, sannan wa, sannan wa. Watan a diba wanda ya fi buƙata, sannan wanda ya fi buƙata. Fasaqalahuma, sai Annabi Musa ya shayar da dabbobin su ruwa. Tunda maza ne ke gogoriyo, yanzu zai shiga cikin mazan ko kuma bayan sun kare. Ibn Kathir ya kawo hadisi daga Abubakar bin Abi Shayba, ya ce hadathana Ubaidullah qala anba'ana Isra'il. Wani Isra'ila ne? Yana da muke karatun Muslim, wani Isra'il? Isra'il bin Yunus bin Abi Ishaq as-Sabi'i an Abi Ishaq an Amr bin Maimun al-Audi an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhuma. Wannan hadisi daga Umar dan Khattabi mawqufan anna Musa alaihi salam lamma warada ma'a Madyana, ya ce Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya zo ruwan nan na Madyana, ya kawo inda ruwan, waje da alaihi ummatan minan nasi yasquna, sai ya samu su al'umma ta mutane suna ba da ruwa, suna ban ruwa ga dabbobinsu. Ƙala, sai ya ce falamma faragu, lokacin da mutane suka gama, a'adu sakhrata alal bi'ri, sai suka mai da marfin rijiyar, babban dutse ne ake rufe rijiyar da shi, sai suka mai sai ya rufe rijiyar. Wala yatiqu raf'uha illa asharatu rijal, babu mai iya ɗoke wannan dutse sai maza 10. Watan gungun maza ne ke zuwa su buɗe rijiya su sha ruwa su koma rufe ta. Fa'iza huwa bimra'ataini tazudani, sai ya ga ya haɗu da mata guda biyu gefe suna kange dabbobinsu daga ruwan, wata suna jira. Ƙala, sai Annabi Musa ce musu ma khatbukuma, me labarin ku? Fa haddathatahu, sai suka bashi labari suka gaya mai. Fa atal hajara, sai ya zo ga dutsen, fara fa'ahu, sai ya ɗauki dutsen shi kadai. Thumma lam yastaqi illa dhanuban, sannan bai jawo ruwa ba sai guga ɗaya ya jawo, illa dhanuban wahidan, guga ɗaya ya jawo, hatta rawiyatil ghanamu, Har sai da dabbobin suka koshi gaba ɗaya. Kaga Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka ga hannun Annabi Musa. Imam Ibn Kathir ya ce isnaduhu sahihun, kuma isnadin wannan ya inganta zuwa ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Don haka Allah ya bashi ƙarfi, don shi da yanno shi dan Banu Isra'ila sai ya kasance bugu ɗaya ya mutu, ba one blow seven dying ba, one dying yayi. Yana bugu dai, yana bugu dai, ya kasance ya gaba shi. Kaga wanda adda ƙarfin ya ɗauki dutsen da mutum 10 ke ɗaukewa, kaga bulo 10 yayi mai aiko maki ƙarfin mutum, ƙarfin da ya buga da mutum 10 ne. In ma ƙarfin ya tsaya na mutum 10, tunda don an ce mutum 10 ke ɗaukewa, shi ya ɗauke shi ɗaya, ba ya nuna cewa ƙarfin mutum 10 ɗaya gare yana da ƙarfin mutum 10, zai yi yafi na mutanen guda 10. Fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhilli. Sai Annabi Musa ya shayar da dabbobinsu, sannan ya juya zuwa ga inuwa wata bishiya da awurin. Faƙala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Yace ya Allah, abubuwan da ka sauka san min na alkhairi faqiri nake, ina buƙatar ƙari. Ya Allah, ka ƙara min ni'imarka. Wata ya ƙara gode ma Allah da ni'ima tai tare da ƙarin neman wata ni'ima akan wata ta a ƙara mai. Haka ya kamata duk ni'imar da ka samu ka gode ma Allah kuma ka nemi ƙarin wata a kanta. Faja'atu ihdahuma.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. فقالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya'in. Sai ɗaya daga cikin matan nan guda biyu ta dawo mai tana tafiya tana jin kunya, saboda ita ba saba shiga cikin maza ba, bata saba mu'amala da maza ba, don shi suke jira sai ma maza sun gama shayarwa sannan su zo su shayar. Don haka mahaifinta ya dawo, da suka je suka gaya ma mahaifinsu, sai mahaifinsu ya ce a je a kira mai shi wanda ya yi wannan aikin. Faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya'in, kuma ala istihya'i akan kuma tana son auren shi, kamar yadda wasu malamai suka faɗi, kamar yadda za ta zo ta faɗi ya anjima har baban ya mata faɗa, kamar yadda Ibn Kathir ya ce. Faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya'in, sai ɗaya daga cikin waɗannan matan guda biyu ta zo ma Annabi Musa tana jin kunya. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Tace mahaifinmu ya ce a kira ka ya biya ka ladar shayarwar da kai, ka shayar da dabbobinmu, yana son ya baka lada. Falamma ja'ahu, lokacin da ya zo mai, wa qassa alaihi alqasasa, ya bashi labari ne, yace mai kaji kaji yadda nake tun sadda aka haife ni, kaji yadda aka sani cikin akwati. Wannan daga nan aka samar da suratul Qasas kenan. Wannan Qasas labarin Annabi Musa ne na zaman shi da haihuwar shi da yadda Fir'auna ke azabtar da 'yan Banu Isra'ila, da yadda ya kashe Baƙibɗe, da yadda ya zama gidan Banu Isra'ila, da yadda ya tsero, duk sai ya bashi labari. Qala la takhaf, sai wannan mutumin na Madiyana sai ce mai kada ka ji tsoro, najauta min alqaumi zalimin, ka tsira daga mutane azzalumai, Fir'auna ba zai kawo nan ba. Kaga Fir'auna ba Allah ba ne ashe. Wanda an gudu daga wani gari zuwa wani gari shike da tsere ba, yayi kama ina ma cewa gwamna ne da ma yafi bai sauƙi, yafi kama da gwamna bisa ga Allah, wanda da ka hita da jiha ta kowa ta jiha kuma shike da ka tsira. Wannan fa tafiya Annabi Musa tafiyar kafa ce fa, kila ba mai anguwa ma ya kamata a ce mai tunda tafiyar kafa ce, da ka yi tafiya daga wani gari ka zo wani gari shike da ka tsere mai. Kaga wanda bai kama da Allah ba ta kowane gefe, ta kowane gefe bai kama da. Don yau in ka ce kana cikin jihar wani da zaka tsere da kafa, kaga sai ka tafiya da zaka yi tafiya ce mai nisa sosai. Naka Fir'auna ya kama da mai anguwa, bai kama da Allah ba. Qala najawta min alqawmi adh-dhalimin, sai wannan mutumin na Madiyana sai ya ce mai ka tsira daga mutane azzalumai. Wannan mutumin wasu mutane suna cewa Annabi Shu'aibu ne. Cikin dalilin da suke kafawa sai ta ce wadda yayi wa abuna shaykhun kabir, babanmu tsoho ne ya dudduge wajen tsufa. Saboda me? Saboda in Annabi Shu'aibu ne to shekara ta 400 da wajen 90 kenan, wanda yake babu riwaya ingantacciya da ta nuna cewa Annabi Shu'aibu ne. Balma abu yana nuna cewa ba Annabi Shu'aibu ba ne. Zahirin Qur'ani kamar da Ibn Kathir ya ce yana nuna ba Annabi Shu'aibu ba ne, don Annabi Shu'aibu yana wa mutane ne wa'azi, sai ya ce wa ma qaumi lutin minkum bi ba'id.
Ya ce ya ku mutane na, mutanen Annabi Ludu fa ba nesa suke gare ku ba. So kuma shi kuma Annabi Ludu lokacin wani annabi yayi? Lokacin Annabi Ibrahim. Tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Musa shekara 490 ne. Don haka sai ce akwai abin da zahirin Qur'ani yake nunawa cewa wannan mutumin ba Annabi Shu'aibu ba ne. Na na farko, Qur'ani bai kira shi Annabi Shu'aibu ba. Na biyu, ba a samu sunna ingantacciya ta kira shi Annabi Shu'aibu ba. Na biyu, ga Annabi Shu'aibu yana wa mutane ne wa'azi, yana cewa ma qaumu lutin minkum bi ba'id, mutane Annabi Ludu ba nesa suke da ku ba. Kuma akwai shekara 490, wadda shekara 490 nesa ne, lokaci ne mai tsawo. Wallahu ta'ala alam. Qalat ihdahuma, sai ɗayansu cikin wayannan 'yan matan guda biyu suka ce ya abatista ajirhu, ya babanmu ka ɗaukai haya mana, tunda yanzu ga ya iya shayarwa, yana iya shayarwa, ga yadda ya yi muna, ga ƙai ka nemai haya mana, ka ɗaukai ɗan jinga, ka ɗaukai jinga ya dinga shayar da dabbobinmu. Inna khaira manista ajaltal qawiyyul aminu, mafificin wanda kan nemi jingatai, kan nemi ka sa shi aiki shine alqawiyyu mai ƙarfi, al'aminu mai aminci. Kaga mai ƙarfi mai aminci. Wasu malamai suka ce sai babanta kishin iya ta kama shi ce kiki sun mai ƙarfi ne mai aminci, daga ganin mutum kawai daga zuwa sai ka ce mai ƙarfi mai aminci, ya ke kin gane? Sai ta ce amma ƙarfi ne na gane yana da ƙarfi domin ya ɗauke muna marfin rijiya da mutum 10 ke ɗaukewa. Kaga wannan alama ce yana da ƙarfi. Ta ce alaman mai aminci ne, lokacin da muka zo sai ce zane na na kwarewa, sai ce shi ya shiga gaba, in mun kai inda zai ɗauke hanya sai in jefa mai tsakuwa. Wata saboda amana bai so in shiga gaba ya dinga gani na. Kaga iyaka amana kenan. Sannan sai mahaifinta sai ya gane cewa yanzu tana magana da hujja ne, ba kawai ta ga crush ba ne ya kasance ta rubuta, ba gani crush ba ne yasa ta rubuta, gaskiya take da shi. Akwai qawiyul aminu ne, yana da ƙarfi da aminci. Mun yi ta magana game da alqawiyu al-amin, haka kuwa ya kamata ya kasance wajen aiki ka kasance alqawiyu mai ƙarfi, kuma wajen amana ya kasance mai tsananin amana. Gobe za mu ƙara bayani akan wannan kuma mu tashi mu cika kissar. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada tai, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu, ya shafe cikin littafan mu. Sai akwai tambayoyin da muke ansawa. Minti a sai gobe. Sai gobe. Magana itikafi sai gobe da muka yi magana. Dama gobe ne 19 ko dare 20. Insha Allah.
Alhamdulillah, Allah ya saka malam alheri. Yana tambaya ta farko ya ce, malam barka da wuni, malam Allah ya ƙara ma lafiya da ilimi mai amfani. Ce malam ya hukuncin wanda yake yana azumi amma bai biyar sallar jam'i ta asuba, azhar, la'asar?
Akwai matsala sosai. Hausa na cewa azumi ba sallah holo ko shi wannan ba sallah abba yi ba, jam'i abba ya yi. To ko rashin jam'i ma babban haɗari ne. Ya kamata azumi ya kasance ya ƙarfafe ka wajen bauta Allah. Yau muna 18 ga azumi, jiya 17 ga azumi aka yi yaƙin Badar. Kaga musulmin farko suna ɗauke da azumi amma suna yaƙi. Suna yaƙi yaƙi a irin cikin zafin rana, kuma su 310 wani abu su fuskanci mutum 1000 ko mutum dubu ba ɗari, mutum 700 da wani abu. Kaga wannan ba ƙaramin jarumta ba ne. Azumi bai kamata ya kasance shine sanadiyar zai saka ƙi ibada ba, shine zai saka shiga kasala ba. Da azumin ka in ka tafi sallah akwai zafi din an sani, akwai kaza, amma kuma sallah asuba me zai hana ka? In dai kayi sahur ai ƙarshen lokacin sallah asuba ne ko? Don haka bai kamata ba, shedan ne ke so ya maka wahayi, ka ji tsoron Allah ka daina wannan, ka yi ƙoƙari ka zabura zuwa masallaci. Kai in kai ne mai wannan tambayar ka ji tsoron Allah ka gyara, in kai aboki ne ka jawo shi, ka ja hankali ne, sai ka samu lada tai. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ce Allah ya sa malam cikin aljanna.
Da ku duka.
Allah ya sa malam. Ya ce malam, malaman sun ce wanda ya karanta wannan addu'a bismillah alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un cewa ranar baya mutuwa, wai gaskiya na?
Bai inganta cewa baya mutuwa ba, akwai dai mugun abu dai bai samu nai. Ita kuma mutuwa ba mugun abu ba ne. Mugun abu ne ga wani, alheri ne ga wani. Duk wanda za ta yi sanadiyar kai shi aljanna to abin ƙwarai ce gare shi, ba mugun abu ba ne. Wallahu ta'ala alam. Amma dai a hadisi bai zo banda mutuwa ba. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ce malam, ne hukuncin idan an karanta kula uzai waɗanda ake karantawa bayan kowace sallar farilla sai in ga sun shafa a jikinsu, daidai ne ko ba daidai ne?
Ana karanta ƙul'uzai a shafa ya zo kwanciya. Ya zo kwanciya ya inganta annabi na karantawa, ya tofa ga hannuwa ne, ya tofa ga kai ne zuwa ga ma aqbala min jasadihi, abin da yake na gaba ga jikin shi. Amma bayan sallah da ake karantawa bai inganta cewa annabi sallallahu alaihi ya tofa ba. Don haka rashin tofawa a wannan wurin shi yafi zama daidai, wallahu ta'ala a'lam.
Ya ce malam, karatu shekaran jiya na ji kayan magana akan kai ziyara makabarta. Ba ya ce misali idan wani mahaifi ko mahaifiya ko wani ɗan uwa ya rasu, sai wani daga cikin unguwarmu shi ma ya rasu, muka je kai shi. Idan ni je gun kabarin mahaifina ko mahaifiyata ko ɗan uwana ni musu addu'a, wannan na cikin ziyarar da aka haramta?
Ban yi magana zuwa ziyarar kabari ba, ban yi magana ba. Kusa a ilmin hadisi akwai na ce matalqin. Sai a zo a ce hadisin nan da ka ba mu labari kaza, in ka ce eh shikenan ka zan da'ifi, to daga nan kai baka ba da labarin hadisi ba, da haka mutum ke shakku shakku. Wata ran akwai wanda aka ce mafadlu bin Dukain, a thika ne, ashabu kutubu sita sun rawaito mai hadisi, yana da ƙarfin harda. Sai Yahya ibn Ma'in ya ce ma Ahmad bin Hanbal, mu je mu jarraba shi mu gani. Sai ya ce kakka jarraba shi, mutum ne mai ƙarfin harda. Ce sai na jarraba shi. Dama Yahya ibn Ma'in da Ahmad bin Hanbal haka suke tare. Ahmad bin Hanbal ya fi zama gentle, shi kuma Yahya ibn Ma'in ya fi ɗan kaushi, ya fi a ɗan tabo a gani. Sai suka zauna bisa dakalin gidan Fadlu bin Dukain suna jiran ya fito. Da ya fito, Imam Ahmad yayi yayi da Yahya ibn Ma'in cewa kakka jarraba shi, mutumin kirki ne. Da ya fito ya zauna sai ce mun zo mu yi tambaya hadisi kaza kaza da kan babu labari. Ya ce na'am. Ya ce ban baku labarin wannan hadisin ba, ba na ba ne. Ya jawo mai na biyu, ya ce ban baku labari. Ya jawo mai na uku, sai ya sa kafa ta ya shure shi ya faɗi. Ya ce na san wannan da gare ka ne, wannan bawan Allah ba zai yi haka ba. Ya nuna Ahmad bin Hanbal, ya ce wannan bawan Allah ba zai yi haka ba, na san wannan da gare ka ne. Ya tashi ya kakkaɓe kasa, ya ce yanzu an tambaye sai in ce thiqatun thiqatun thiqa. Na san kana da ƙwaƙwalwa yanzu, kana da har da yanzu, dama na zo in jarabta ka ne. To ban yi magana zuwa ziyarar kabari ba, ni ma kakka lakana ni min ka sami abinci. Amma dai yadda ka faɗi ɗin, ka je ka yi musu addu'a, ka wasa addu'a, daidai ne, ba laifi ba ne, daidai ne, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan wani ce yana so da Allah wala ya bayani bisa ga ya ake sada zumunta bisa ga koyarwar Qur'ani da Sunna.
Shikenan, sada zumunta shine sada zumunta, ba ta da wani suna da ya wuce haka. Akwai wanda ke buƙatar ka je ka gaida shi, wani kawai abin da ke buƙatar ka gaida shi, babba ne, babba yake gare ka, wani buƙatar yake kai mai waya, wani kuma buƙatar yake ka bashi wani abu. Don haka in kana dan uwa mai buƙatar ka bashi, ka ɗauka ka bashi, ka sada zumunta. In kana buƙatar dan kana dan uwan da ke buƙatar ka je ka gaida shi, ka je ka gaida shi, ka sada zumunta. In kana da dan uwan da ke buƙatar a taimaka mai saboda yana da rauni, taimako na ƙarfi, kai kuma kana da ƙarfi ka taimaka ta wannan gefen, ka sada zumunta. Kuma da gwargwadon abin da kake da shi, ba wai sai ka ba da da yawa ba, ba sai ka tara da yawa ba, ba sai ka yi abin da ya fi ba. In ma baka da, ka je da ƙafat ko ka kira da waya, duk yadda ka yi abin da zai sa da sila ake ce mata sila. Kun san yadda ake ce sada zumunta shine sila. Ya ake ce ma waya hannu, buga waya, ittisal. Kaga su ne ittisal, kawai an haɗu da juna dai, wannan dai connection ɗin shi ake so a samu. In ka buga ma wani waya, ka yi ittasalta bihi. Shi kuma zumunta na son an tasila rahimaka, duk ɗaya ne kawai, asada dai ake so ya kasance cewa ba a samu yankewa ba, wallahu ta'ala a'lam.
Mai yawan tambaya shi kuma ya ce ya kasance na sallar tarawih raka'a huɗu huɗu, sai ya manta maki raka'a huɗu, sai ya raka'a uku ya sallame, ya kamata ya gyara sallar?
Kamata ya yi da ya sallame sai ya tashi raka ɗaya, sai ya zauna, sai ya sallame, sai ya ba'adiya. Domin ana yin sujudu sahwu ga sallar nafila kamar yadda ake sallar farilla a kauli mafi inganci. Na ga muku Imam Bukhari yayi babi, ya ce babu sahwi fil fardi wat tatawwu'i. Ana yi a farilla da tatawwu'i, ko kuma ya mai da shi shine ƙarshen wuturi ne. Ya mai da shi shine ƙarshen wuturi ne ya sallame, shikenan yanzu maganar ba'adiya babu, baya ƙaro ba, sai ya ƙaro wani abu ba, wallahu ta'ala a'lam.
Wani ya ce shi tela ne, sai wani kawo masa ɗinki, sai suka yi jinga ta kuɗin aiki. Kowa ya amince da shi mai ɗinki da kuma wanda ya kawo ɗinki. Bayan kwana 2 sai ya lissafa cewa sai ya gano kuɗin aikin sun fi kuɗin da suka yi jinga. Ya ce to malam, zan iya gaya masa ya ƙara kuɗi ko kuma shi kenan ni zan ɗauka hasara?
A za ka iya gaya mai ya ƙaro kuɗi sai ku fahimci juna.
Sai ku bai juda, to wane da muka alƙawari da kai abin nan ashe ba haka yake, ashe kuskure ne, ba haka yake ba. Amma idan bai yadda ba shikenan ta yi cikin ka. Albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa wa in sadaqa wa bayyana burika lahum fi bai'ihima. Da an rabu an saye kawai shikenan. Na sai san maka wanda littafin nawa yake, na littafin ₦50 ne sayan ma kawo ₦50 na sai da yanzu zaka tuno wallahi 100 yake, ashe ni ma 100 yake gara asari. Sai ka kira shi ka ce wani wallahi ga kaza, ya ce wallahi bai yadda ba shikenan. Kuna da khiyari kafin ku rabu, amma an rabu shikenan a ciniki ya tabbata, wallahu ta'ala alam. Don haka sai zan ce iqala yayi ma, iqala yayi ma, wata ya yadda ya walwala ciniki ya ƙara maka akan ya ga zaka cutu. In kai haka Annabi sassan ya ce Allah shi ma zai mai iqala, zai mai wani abu kamar haka ranar alkiyama, wallahu alam.
To akwai mutum uku da suka rubuto. Na farko da ya ce shawara ce, Allah ƙara malam lafiya da ilimi mai amfani. Yace shawara ce malam, na ga wasu masallatai ana neman marayu taimako. Mu ma ne ya kamata a neman mana a neman marayu taimako domin mu samu ƙarin ladan samun ƙwallo a cikin wannan wata. Shawara ce. Yace wannan shi kuma ya ce malam don Allah a taimaka a yi min addu'a idan an gama karatu samun zaman lafiya, da fata Allah ya ƙara kare mu da dukkan to Allah ya kare mu da imanin. Shi ma wannan mai doguwar takarda yana da ya sani da abubuwan suka faru na rayuwarsa, ya kasance mai ansa kuɗin jama'a yana ajiye musu kuma yana riƙe musu akan amana, amma daga baya ce sai zuciya ta canza, sai zama yana canje kuɗin, kuma yanzu ya ji wa'azukan da malami akan amana abin ya kama shi, yana neman malami masa addu'a da yan uwa, Allah Ubangiji ya mai san masa da amana sai kuma ya fi masa abin su a gabata. Sai wata Shafa'atu da ta aiko ita ma ₦2,000 cewar Allah ya taimaka mata da addu'a.
To yanzu maganar marayu na farko sai da ku da su Malam Hassan Mu'azu sai ku yanke shawara. In duk abin da kuka kai ƙarshe zuwa gobe sai mu ma kuntu qadiyan amran hatta tashhaduna. Haka muke da ku, sai ku zauna sai ku yi shawara duk abin da kuka kai. Kaga in kun kai cewa za a yi taimako, sai wannan kuɗin na wannan matar sai a sa su cikin asusun. Sannan masu buƙatar addu'a, dukkanin mu muna da buƙatu sai mu yi addu'a. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka da sifofinka. Ya Allah, muna tawassuli da azumin Ramadana da muke yi. Ya Allah, muna tawassuli da imanin da muke da kai. Ya Allah, ka gafarta zunubanmu. Ya Allah, ka karɓi ayyukanmu. Ya Allah, ka raya mu muna musulmi. Ya Allah, ka karɓi rayuwarmu muna muminai. Ya Allah, ka yi muna tsari daga azabar kabari. Ya Allah, ka sa mu inuwa karar da babu inuwa sai taka. Allah, ka tsare mu daga wutar jahannama, ka tsare mu daga wutar ka, ka sa mu aljanna ya rabbal alamin. Allah, ka karɓi ibadunmu. Allah, ka karɓi ayyukanmu. Allah ya sa saboda yadda muke yi. Allah, ka shiryar da mu daidai. Allah, inda muka yi kuskure ka ganar da mu daidai kuma ka yafe muna kuskuren da muka yi ya rabbal alamin. Inda muka yi daidai Allah ka dibe mu da idon rahama ka ansa ya rabbal alamin. Ya Allah, kai ne mai rahama, kai ne mai jinkai. Allah, ka gafarta muna zunubanmu wayanda muka gabatar da wayanda attafe da wayanda muka yi bayyane da wayanda muka yi ɓoye da wayanda muka wuce iyaka wajen yi. Kai ke gafarta dukkanin zunubai ya rabbal alamin. Allah, ka ɗaukaki darajojinmu. Allah, ka rufa asirinmu, ka yafe kurakuranmu, ka gafarta ma mahaifanmu, ka gafarta ma malamanmu, ka gafarta ma kakanninmu. Allah, ka dawwamar da zaman lafiya a wannan ƙasar tamu ya rabbal alamin. Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu ya rabbal alamin. Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya ke buƙata ya rabbal alamin. Allah, wannan garuruwan namu da tashin hankali da fitine-fitine da kashin mutane da ake, ya Allah, ka kawo ƙarshen shi ya rabbal alamin. Allah, ka ba mu zaman lafiya. Allah, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka sa Najeriya da arewacin Najeriya su zamna cikin zaman lafiya da wamamme ya rabbal alamin. Allah, wa'annan abubuwan saboda zunubanmu ne. Ya Allah, ka yafe muna zunubanmu, ka yafe muna zunubanmu, ka karɓi tubanmu ya Allah. Ya Allah, kada ka yi muna riƙon abin da wawaye cikin mu ka faɗi ya rabbal alamin. Ya Allah, ka dibi nagartattu cikin mu, ka dibi masu bauta ma cikin mu, ka dibi masu tauhidi cikin mu, ka yi muna rahama da jinƙai ya rabbal alamin. Ya Allah, duk wanda ya taru wurin nan Allah ka gafarta mai zunuban shi. Allah, ka ɗaukaki darajar shi. Allah, ka biya muna buƙatocin mu dukkanin su ya rabbal alamin. Allah, ka sawwake tsananin mu, ka ɗaukaki darajojin mu, ka yi sanyaya muna kwanciyar kabari ya rabbal alamin. Shugabannin mu Allah ka yi musu taimako, ka ba su dubarar da ke fidda su ta fidda jama'a su ya rabbal alamin. Allah, ka aza shugabannin mu ga dubarar da ke fidda su ta fidda jama'a su ya rabbal alamin. Allah, ka ba su aza su akan dubarar da take taimakon addinin ka ya rabbal alamin.
Mallaman mu Allah ka taimake su, ka aza sunna a bakin su ya rabbal alamin. Ka sa su faɗa muna gaskiya, su ja mu akan gaskiya ya rabbal alamin. Yan kasuwan mu Allah ka taimake su, ka sauwaka musu lamarin su, ka sa musu tausayin talaka ya rabbal alamin. Allah ka sa musu tausayin talakawa cikin zukatansu ya rabbal alamin. Allah duk yadda lamari yayi tsanani ka sa mu cika da imani ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.